Harijar yarinya kashi na 16. Ba ta da ko sisi, fat ɗin Sajad ta shiga ta ɗauko kuɗi ta fito, don ba za ta iya jiran direba ya zo ɗaukan ta ba. Har bakin titi ta kai ta samu Napep ta hau zuwa gidan. Ko da ta ƙarasa ba kowa a falo. Sama ta haura can ta samu Ummi tana amsa waya. Zama ta yi har ta kammala ta ce, "Ummi na, barka da rana." Ta ce, "Barka dai bebin Ummi. Sajad ne ya kawo ki?" Ta ce, "A'a, Napep na hau, na kammala aikin gida ne na ga ba zan iya jiran direba ya zo ba, shine na zo." Ummi ta ce, "Shikenan, kin kusan fara hawa taki motar, ai zuwa gobe za a fara koya miki. Ina Azan sarkin rigima?" Salma ta ce, "Ba wata rigima da yake Ummi." Ta faɗi tana sauko sa ta baiwa Ummi ta karɓa tana faɗin, "Dan Salma an yi wayo ya yi ƙiba abinsa, ko da yake mayan nono ne baya awa 2 bai sha ba sai idan bacci yake, kina fama wallahi. Ki dinga haɗa masa da madara kar ya raman min da ke." Salma ta ce, "Sai ya wata 7 zan fara bashi madara insha Allahu." Nan suka ci gaba da hirarsu. Bayan sun yi sallah suka fita Gamji Health, nan suka nufa. Ummi ta yi wa Salma komi na fara karatu, aka bata fom suka dawo ta siyan mata duk abin da za ta buƙata suka wuce gida. Ta ce, "Salma, ki dage sosai da karatu, kar ki wasa don Allah, ki mai da hankali kin ji?" Ta ce, "Insha Allahu Ummi, ba zan baki kunya ba." A gida ta wuni sai dare Sajad ya zo ya gaida Ummi ya ɗauke ta suka wuce gida. Ko da suka shiga, Farida na falo tana jiran dawowa. Salma za ta wuce ta ɗaga mata tsawa ta ce, "Ke zo nan, banda iskanci uban waye baki damar fita gidan nan ba tare da kin girka min abincin rana ba?" Salma ta ce, "Ubanki ya bani damar fita a gidan nan, ko kina da magana ne?" A harziƙe ta yi kan Salma za ta kai mata duka, sai da ta kawo dab da ita za ta kai mata mari ta goce hannunta ya daki ginin falo ta saki wata ƙara azaba tana zubewa a ƙasa riƙe da hannunta. Sajad ya kanta ya ce, "Baby, are you okay?" Banza ta yi mai saboda azaba. Nan take hannunta ya kumbura gaba ɗaya. Ran Sajad ya ɓaci. Ya ɗago ya kifa wa Salma mari har sau biyu ce, "Wai ke wace irin muguwar yarinya ce wacce ba ta son zaman lafiya a gidan nan? Daga jiya zuwa yau kin saka ni surutu kamar mahaukaci, to wallahi bari ki ji, duk kika ƙara yadda hannunki ya kai jikin matata sai na sumar da ke a gidan nan. Wawuyar banza, wuce ba na guri kafin na fasa miki baki." Da sauri ta bar gurin saboda ta tsorata da yanayinsa, komai zai iya aikata. Tsabar bakin ciki ko kuka ta kasa sai ajiyar zuciya kawai take saukiya. Haka ta yi wanka, ita da Azan suka kwanta. Da wuri ta tashi ta haɗa musu breakfast ta kai falo ta ajiye musu, ta fita gurin koyon mota saboda Ummi ta sanar da Sajad. Bata da ba sai ƙarfe 2 da motar ta da saboda Sani direba ya koya mata. Yau bata sha wahala ba. Ko da ta shiga falon ba kowa, ta wuce fat ɗinta ta sauke Azan. Indomie ta dafa ta ci ta yi sallah ta shiga kicin ta dafa abinci ta kai musu falo ta aje dan bata ji motsin kowa ba. Ta san Sajad ya fita saboda motocinsa na yawo cikin gari kawai ne a parking lot. Ta juya za ta fita ta ji kamar nishin mata a bedroom ɗin Farida. Cikin sanda ta nufi ƙofar ɗakin. Ba rufe take ba, Farida ce kwance kan bed ta buɗe ƙafa, Ramla ta kafa bakinta a cikin gidan daɗin Farida tana tsotsa tana murza mata na shanunta, gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Tsoro ya kama Salma, da sauri ta bar gurin, jikinta har rawa yake, da gudu ta haura sama kan kujera ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya, idanunta na ƙara hasko mata su Farida. Kukan Azan ne da ita hayyacinta, ta kafa mai nono a baki ya cafka yana tsotsa. Su Farida kuwa sha'aninsu kawai suke bazawa, sai da suka gamsar da juna suka yi wanka. Ramla ta mai da kayan jikinta suka soma hira. Ta ce, "Farida, wai kin san Nihal budurwar Sajad ce? Yanzu haka tana can tana hauka, komin rintsi sai ta auri Sajad ta fitar da ke a gidan nan, saboda haka wallahi sai kin tashi tsaye dan komi na iya faruwa. Na fi ki sanin halinta ciki da waje, ba ta zama a banza, tana shige-shigen malamai sosai saboda duk yarinyar da ta burge ta idan bata samu haɗin kanta ba wurin malamai take kai ta. Na san Atika da Shukura ba su gaya miki ba saboda munafukai ne, ki san zaman ki da su. Iya wuya kar ki yadda da ko ɗaya daga cikin su, tsaf Nihal za ta haɗa kai da su a cuce ki, saboda haka yanzu ina ya kamata mu je?" Farida ta ce, "Yaƙin da zan yi shine na ganin Nihal bata shigo cikin gidan nan ba. Zancen za ta raba ni da Sajad bai taso ba saboda ikon haka yana hannuna. Ba ta da wannan bokan da zai fitar da ni a gidan nan, saboda haka yanzu ke wani boka ko malami kika sani a garin nan?" Ramla ta ce, "Zan bincika dai, dan ni ba zuwa nake ba saboda babu abin da nake nema." Nan suka ci gaba da hirarsu kafin suka fito falo. Ganin abinci ya sa gaban Farida faɗuwa. Yaushe Salma ta shigo? Jin motsi a falon ƙasa ya sa ta fito. Salma ce za ta fita waje ta ce, "Ke yaushe kika kammala girki?" Salma ta ce, "Yanzu na kammala." Daga haka ta fice. Farida ta koma ciki tana sauke ajiyar zuciya dan bata hango wani abu tattare da Salma ba.
Tare da Ramla suka ci abinci, ta wuce gida bayan ta hango Salma gurin huta tana karatu. Ta aje Azan cikin kujerarsa yana bacci, suka gaisa ta wuce. Gateman ya buɗe mata ta fita, sai ga motocin Sajjad sun shigo, tana kallon su ta gano yana cikin damuwa. Har ya shige ciki, ita kuma ta ci gaba da karatunta saboda Monday za ta fara fita school. Bangaren Hajiya Falmata ko Alhaji Hamid na fita ta ja motar ta ta bar gida. Sai gidan ƙawarta Hajiya Mary. Tana shiga suka haɗa bakin ƙofar falo za ta fita. Ta ce, "Ƙawata, gurin ki na zo." Hajiya Mary ta ce, "Wallahi fita zan yi amma ba zan jima ba, ki zo mu je idan ba za ki iya jira na ba." Ai kuwa suka fita tare. A hanya ne Falmata ke gaya mata Alhaji Hamid aure ya ƙara, tana son fitar da amarya a gida. Hajiya Mary ta ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, gurin wani sabon malami zan je." Falmata ta ce, "Gaskiya ƙawata baki da kirki, yanzu kin san akwai malamai da bokaye a garin nan amma baki taɓa sanar da ni ba, kika bar ni cikin duhu." Mary ta ce, "Kin ga Falmata, kar ki ga laifina, baki taɓa yi min magana ba ko hira ba mu taɓa yi ba, ta ya zan san kina buƙatar? Kin san irin wannan sha'anin fitowa take ba a nuna ta a cikin jama'a." Ta ce, "Kuma fa haka ne, ina fatar aikinsa na ci." Mary ta ce, "Mugun ci kuwa, dan sai kin tsorata da lamarinsa." Ta ce, "An zo gurin, dama haka nake son ji, saboda kin ga har Kogi State nake zuwa gurin wani boka." Nan suka ci gaba da hirarsu har suka ƙarasa gidan bokan. Sun yi sa'a ba jama'a sosai, ba su jima ba layi ya zo kansu. Tun a bakin ƙofa ya daka musu tsawa. Sai gani suka yi an mai da su tsirara haihuwar uwarsu. Suka ji wata murya kamar ta yara, an sheƙe da dariya kamar ba gobe. Cak dariya ta tsagaita kamar an ɗauke ruwa. Aka ce, "Ku ƙaraso ciki." Suka ƙaraso ciki, sai ga boka ya bayyana, halittar jikinsa kaɗai abin tsoro ce, kamar jinjirin biri haka yake. Falmata kuwa sai zara idanu take, ashe dai wancan bokan na Kogi State yana da surar jiki mai kyau. Zama suka yi ce, "Tabbas za a wargaza Laure tunda ta ci amanar ki. Ba za ta bar gidan ba har sai ta kamu da cuta mai tsanani wacce ba ta da magani, za ta wulaƙanta fiye da tunaninki. Alhaji zai da hannunki kamar yadda kike so, sai dai ina da sharaɗi, sai kin kwana 40 ba kya sallah, kina wanka da waɗannan ruwan najasan, ki tashi ki shiga can, ɗan auta zai kwanta da ke." Falmata kuwa jin buƙatar ta za ta biya bata ji komai ba, daman sai ta ga dama take sallah. Tashi ta ta shige inda ya nuna mata. Ya kalli Mary ya ce, "Ke kuma daga yau zancen auren mijinki ya ƙare, ba shi da wata mace a duniya sai ke. Kada ki matsa kanki cikar ƙa'idan aikinmu, ko mutuwa kika yi ba zai kuma aure ba. Za ki iya?" Ta ce, "Zan iya." A aikata ko ma menene. Wata laya ya bata da wani garin magani, ce, "Ki zuba wannan a abinci, wannan kuma ki je makabarta ki tona kabari ki saka layan, shikenan zance ya ƙare." Karɓa ta tana jin daɗi, yanzu da ta aikata wannan aikin Alhaji ya zama mallakinta ita kaɗai. Haka ta zauna tana jiran Hajiya Falmata ta fito. Hajiya Falmata ta fito wujiga wurja, ta ci ubanta yau, ta haɗu da manyan kaya, sai ware ƙafa take. Boka ya bushe da dariya ce, "Yauke ba iska ba ce?" Ya faɗi yana sakin dariya tare da ɓacewa gaba ɗaya. Suka fito gidan Hajiya Mary suka koma can ta yi wanka ta gasa jikinta don ba ƙaramar wahala ta sha ba. Sai ƙarfe 6 ta bar gidan ta koma gida, har lokacin Alhaji Hamid bai dawo ba, ya fita shi da Laure. Tana shiga fat ɗinta, bathroom ta shiga ta zuba ruwan najasan da boka ya bata ta yi wanka da su. Ta fito ranta fes, ba tsoron Allah a tattare da ita. Ɓangaren Laure kuwa sai laf suke zuba ita da Alhaji, sai yamma suka da gida. Ya fita masallaci, yana da fat ɗinta ya shiga, da sauri ya ja baya saboda wani ɗoyi da ya daki hancinsa. Laure kuwa da ta ji ado tana basa ƙamshi, abin ya bata mamaki ganin ya rufe hanci. Gashi sai ƙamshi take zuba. Ta ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" Ta faɗi tana nufo inda yake. Da sauri ya fito yana faɗin, "Kar fa ki ƙaraso inda nake, wannan wani irin wari ne ke tashi a jikinki, ai sai ki kashe ni a banza." Yana gama faɗin haka ya bar wurin. Fat ɗin Falmata ya nufa, tana hakince a falo tana chat da Hajiya Mary. Ya shigo sai inda take zauna yana sauke ajiyar zuciya, har wani shakar kamshin jikinta yake saboda wani irin abu yake ji na fuskarsa. Ya ce, "Hajiya, wannan kamshin fa?" Wani irin kallo ta yi ta ce, "Ya yi maka daɗi ne?" Kamar wani sakare ya ɗaga mata kai, murmushi ta yi tana mai zuge zip ɗin rigar a bayan da ke jikinta yadda zai shaƙi abin da kyau. Ai kuwa sai tura fuskar sa ya tsakankanin na shanunta yana jan numfashi, yana kai hannunsa yana murza kan mamanta da suke a miƙe. Nishi ta sakar mai tana shafa kansa tare da gyara mai zama don ya ji daɗin wasa da su. Aiko Alhaji mayan na shanu ne, ya samu abin da yake ya soma sarrafa su, yana sha ya tsotsi wancan. Aitini ta soma burkita masa lissafi. Ganin wasa ya fara ɗaukan zafi ta janye kansa tare da wangale mai kafa yanda zai hango gidan daɗinta da kyau. Sai mai ake kamar wani zautacce ya kafa bakinsa yana tsangurin yana juya shi.
Yanda yake shi gidan daɗinta bata san lokacin da ta fara ihun daɗi ba, don Falmata irin matan nan ne da ba su iya kontrolin kansu sai sun yi ihu. Bangaren Laura kuwa hankalinta ya mugun tashi saboda bata taɓa tsammanin haka ba. Haka ta koma ciki kamar wacce aka tsekara. Ta fito ta yi fat ɗin Falmata, tana tura ƙofa ta soma jin ihun Falmata da ƙaran bakin Alhaji da ke tsan gidan daɗinta yana lashe kamar wani tsohon maye. Wata uwar ashar ta danna masa amma babu wanda ya kula ta. Falmata kuwa sai ƙara buɗe mai tai tana danna masa kai, tana sakin wani ihu tana faɗin, "Yawwa Alhaji na." Tana faɗi tana janye kansa tana ƙoƙarin cire mai ai kuwa Laure tayo kansa tana cin kwalar rigar Falmata. Ta buɗe baki za ta yi magana amma ta kasa, kamar wacce aka sakawa gam a bakinta. Wata dariyar mugunta Falmata ta ce, "Ki magana 'yan mata maciya amana kawai. Kin ɗauka kin ci banza? Ai wallahi kaɗan kika gani 'yar wahala. Maza cika min wayan riga kafin na saka Alhaji ya ci uwarki." Tana faɗi tana girgiza jiki. Daure kuwa sai ƙoƙarin yin magana take amma ta kasa. Falmata kuwa ta kalli Alhaji ta ce, "Kaga, zo ka fita min da ita waje ka da mu ci gaba." Ai kuwa haka ya fusgo Laure amma ta kafe sai da ta sha mararruka har guda biyu sannan ta saki Falmata. Ya fito da ita waje ya dawo yana saka wa falo ki. Ita kuwa Laure sai lokacin ta ji bakinta ya buɗe sai sakin ashar take danna Falmata har ta gaji ta koma fat ɗinta. Shi ko Alhaji suka koma kan kujera suka ci gaba da buga kashe ani ana kashe arna. Bangaren Salma kuwa gab da Magrib ta bar gurin, ta yi sallah ta kwanta saboda kanta da ke mugun ciwo. Azan kuwa sai rigima yake mata, ta ba shi nono ya ki karɓa, ta rasa yadda za ta yi. Kawai sai ta saka kuka. Sai ga Sajad ya shigo bedroom ɗin saboda bata rufe fat ɗin ba. Zama ya yi gefen bed ɗin ya ce, "Salma, lokacin da kidnappers suka shigo gidan nan me suka fara yi?" Ɗagowa ta tana kallon sa idanunta taf da ƙwalla. Kawar da kansa ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Girgiza kai ta yi ta ƙara ɗaura Azan nono ya cafka, ta saki ƙara saboda wani zafi da take ji ya ratsa ta. Kuka ta saki saboda zafin ƙaruwa yake. Tashi tare da gabanta ya janye Azan daga kan nonon, ya kunna hasken ɗaki gaba ɗaya ya ƙura nonon idanu. Ganin haka ta ja riga ta rufe, taɓa baki yayi tare da ficewa a bedroom ɗin. Kicin ya shiga ya ɗauko ta ƴar ƙaramin roba ya dawo ya koma ya haɗa Azan madara ya bashi ya sha sosai. Daga nan sai bacci ya shimfiɗe sa. Gefen ta ya zauna tare da ɗaukar roba da ya ajiye ya ɗaura a kan cinyarta tare da saka hannu zai fitar da nonon. Da sauri ta janye tana mai aika mai da wani kallo. Haɗa fuska yayi yana cewa, "Kin ga bana son iskanci fa. Me zan yi da wannan abin mai kama da agwaluma? Ki tsaya, taimakon ki zan yi. Idan kuma ba kya so ki zauna da ciwo, dan nan da kwana 2 doctor za su cire nonon ki huta."